Shin kun san ɗaya daga cikin abubuwan da ke ciwa matasa tuwo a ƙwarya a rayuwar nan kuwa? To bari na faɗa muku. Lefe. Lefe na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ake yi a lokacin aure. Yadda lefe ya zama da matuƙar muhimmanci, sai ake ganin abu ne tamkar ibada, wato dole. Ana haɗawa amarya akwati cike da kayan sawa da na ado, takalma da dai sauransu. A arewacin Najeriya, ɗaya daga cikin matakan aure da aka fi ɗauka da muhimmanci bayan sadaki to fa shine lefe. A nan 'yan mata kan so wanda zai aure su ya yi ƙwazo wajen haɗa wannan kaya na cikin akwati domin kece reni. Asalin wannan al'ada ta lefe ta samo tushe ne daga ƙasar Hausa, inda iyalan ango ke nuna ƙauna da girmamawa ga amarya ta hanyar kai mata kaya a matsayin kyauta ba don ya zama wajibi ba. Kayan ma kwata-kwata ba su da yawa. Su kuma matasa, ganin yadda 'yan mata ke tsananta musu wajen haɗa wannan lefe da kuma kuɗin da suke kashewa yake karya musu gwiwa. Har ma wasu ke ganin a soke ma lefen gabaki ɗaya tunda ba addini ba ne. Har ma ta kai ga muhawara tsakanin 'yan matan da samari cewa ai mata ma suke yin kayan cikin gida, daga gado zuwa kujerun gida. Wasu samarin ke ganin cewa lefe fa shi ne yake kawo musu cikas wurin yin aure. To samari, gare ku, shin a soke lefen nan ne ga baki ɗaya ko kuwa 'yan mata su rage tsananin su da kuma buri? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.